Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun shirinmu a kan lokaci. Anas ya yi shiru yana kallonsa yana nazarin maganarsa. Yanzu ba wannan ba ne a gabana, domin kuwa gaba ɗaya na gama tsara komai na fitowar Scorpion. Matsalar dai yarinyar nan Tanwir, halin da za ta shiga kawai nake tunani. Ranar da na shiga hannu, ya maimaita maganar ya fi sau uku a cikin ransa, yana dubansa tamkar ranar ya fara ganinsa. Ba ma halin da mahaifiyarsa da ƙannensa za su shiga ne damuwarsa ba, halin da Tanwir za ta shiga ne ya fi ɗaga masa hankali. Lallai abin da yake gudar masa ne yake shirin faruwa da shi, faɗawa cikin makauniyar soyayya. Nan take shi ma zuciyarsa ta hango masa matarsa Hali, baiwar Allah. Tabbas shi ma ita ya fi ji da tausayinta, gara ma Tanwir ta san waye Jaguwa da alaƙarsa. Shi fa Halima bata san komai a kansa ba. Ko ya za ta ji idan ta san alaƙar mijinta da yayanta? Subhanallah, ya furta a fili. Kana ya numfasa yana jin wani tashin hankali na sake mamaye sa. Jiki a sanyaye ya soma magana, ƙirjinsa na dokawa. Shi yasa nake gaya maka mu bar sana'an nan. Idan ta kama sai mu canza gari mu ci gaba da rayuwa da iyalinmu, tunda babu wanda ya san ainihin fuskokinmu. Ana wata magana Anas kana wata, yayi maganar a fusace wadda a zahiri ake iya ganin jijiyoyin kansa da suka tashi suka yi ruɗu-ruɗu. Kana ganin barin wannan sana'ar kai tsaye ko canza gari abu ne mai sauƙi? Ba fa abu ne mai sauƙi ba kamar yadda hasashenka yake hango maka. Dukkaninsu shiru suka yi suna duban juna, suna tunani mai zurfi ɗaya bayan ɗaya. Anas ya ja numfashi da ƙarfi ya sauke. To yanzu ta ya ka tsara fito da Scorpion? Hanya ɗaya ce na tsara, riƙe wayan DCP, ta ya za ka samu damar isa inda yake, bare ka riƙe masa waya. Kar da hankalinka, kana nan zan fara aiwatar da komai, amma ni kaɗai zan je gurinsa. Ba zan iya barin ka ka je kai kaɗai ba, saboda ina matuƙar buƙatar ka a raye. Na san ka yi kasadar da ka saba a kanmu, idan kuma lallai sai ka yi kasadar sai dai mu je tare, amma ba zan iya barin ka ka je kai ɗaya ba. Ya ƙarashe maganar cikin rauni. Na sani Anas, kana gudun wani abu ya same ni kamar yadda ni ma ina jin tsoron abin da zai same ka. Idan ina da dama kafin ya same ka ya fara samu, bare kuma babu abin da zai same mu daga ni har kai, saboda ba mu rayu don mu mutu a hannun maƙiyanmu ba. Don haka ka kwantar da hankalinka Anas, babu abin da zai faru da ni. Zan tafi kuma ni kaɗai. Kai dai ka yi min addu'a kawai shine abin da na fi buƙata daga gare ka. Yaushe za ka tafi? Maybe ko gobe, at any time dai zan iya isa gare shi idan shirina ya kammala. Anas ya sake yin shiru tare da zuba masa rinannun idanunsa. Can ya ce, ni fa ina tunanin kamar akwai masu bibiyar mu, don na yi mamakin yadda aka yi DCP ya san da fitar Scorpion. Eh, ni ma na yi tunanin haka, sai dai na kasa tsaida zuciyata akan kowa a cikinmu, kar na yi kuskure da na yi a watannin baya. Yana cikin dalilin da ya sa su Jubi suka mana wani duba. Haka ne kuma gara ma da baka ce musu komai ba, amma ni kuma a tunanina sai ina ganin kamar Aliyu ne. Shiru Jaguwa ya yi yana tauna lips ɗinsa da ƙarfi, yana nazarin maganar Anas. Zuciyata ta riga da ya yarda da shi. Anas, bana tunanin Aliyu na da haka, na da saka hannu a cikin abin da ya faru. Me yasa ma za ka yi tunanin haka a kansa? Sam sam ba ma zai taɓa yi min haka ba. Yaron da na ɗauke sa tamkar jini na, na ‘yanta shi daga wahala zuwa daɗi. Kai ka san irin abin da na yi facing akan na samar wa Aliyu aiki a ma'aikatar kuɗi? To me yasa za ka yi tunanin zai min haka? Anas ya shiru yana ci gaba da dubansa ba tare da ya ce komai ba. Manta Aliyu baya tare da mu na tsawon lokaci, har ya bar gidan nan bai san sana'ar mu ba. Bugu da ƙari ba shi da app ɗinmu da muke ganin komai da sautin muryar juna duk inda muke. Ya yi maganar yana zagaye Anas. Shi kansa Anas tunani mai zurfi yake sosai, yana furzar da iska mai zafi daga bakinsa. Kanshi ne ya ƙulle har yayi wannan tunanin, domin ya rasa wa zai zarga da munafurtarsu. A hankali Jago ya kai hannunsa ya dafa kafaɗar Anas tare da tsayawa cak, yana ɗan jin tsoron faruwar abin da Anas ɗin ya yi tunani a kai. Hakan fa zai iya faruwa ko Anas? Ya yi wa Anas tambayar da ƙwaƙwalwarsa ta tambaya.
A wannan zamanin mutane sun zama abun tsoro, cin amana ne ƙarara ke zagaye da mu ba mu sani ba. Babu abun da mutane ba za su iya zama ba ko su canza a kowane lokaci. Waɗanda muka taimakawa a ƙarshe za su iya zama silar faɗawar mu halaka. Kai ka san wannan aikin da muka yi baya buƙatar yarda da mutane, lallai a nemo shi, a tuhume sa. Yanayinsa kawai zai tabbatar mana da abin da muke buƙata. Lallai muna buƙatar mu san ta yadda aka san fitar Scorpion daga gidan nan da kuma inda za shi. Domin bayan mu 10 da muke tattaunawa babu wanda ya san da fitarsa, kuma na tabbatar a cikinmu babu wanda zai fitar da sirrinmu tunda ba yau muke tare ba. Dole sai mun yi bincike sosai a kansa mun san waye shi, ɗan leƙen asiri ne ko kuwa shi ɗin namu ne. Wannan gaskiya ne, na yarda da kai 100% Anas. To yanzu me ya kamata mu yi? Anas ya yi shiru kawai yana sake zurfafa tunaninsa domin nemo mafita. Ka faɗa min abin da ya kamata mu yi mana. Ka yi shiru kana kallona. Ban san me za mu yi ba wallahi, kaina ya ƙulle. Ka yi tunani Adnan, don ka fi ni kaifin basira da hangen nesa akan komai. Ka yi tunani mai kyau abokina. Kaɗa kai Jaguwa ya yi sannan ya ci gaba da tafiya yana kallon yatsun ƙafafunsa yana zurfafa tunani. Da fari muna buƙatar ƙwaƙƙwarar hujjar da zai tabbatar mana da Aliyu ya shigo gidan nan a cikin kwanaki ko bai shigo ba. Eh, mu samu wannan hujjar mu fara duba na'urorin gidan nan tukun. Duba na'urori kawai ba zai ba mu wannan hujjar da muke nema ba. Saboda a wannan falon muka yi tattaunawar fitar Scorpion kuma har muka gama babu wanda ya shigo. Duk wanda ma ya fitar da maganar to ya yi ne ta hanyar laɓe. Amma ba zan ƙi ta taka ba, mu je mu duba tukun, mu san next abin da za mu yi. Duk da halin hankalinsu a tashe yake, amma a nutse suka jera har ɗaki na musamman da na'urorin suke. Jago ya samu guri ya zauna ya ɗaura ƙafarsa ɗaya akan ɗaya tare da riƙe haɓarsa da hannu ɗaya yana kallon Anas da ke ƙoƙarin kunna makeken TV da ke manne da bangon ɗakin. Nan take ya kunnu ɓangaren da ke ɗaukar harabar gidan har inda mai gadi yake zama suka mai da hankalinsu kai. A hankali suke kallo duk abin da ke faruwa har suka kawo wani guri inda suka ga yana nuna musu dishi-dishi alamun an rufe idon kyamarar, kuma daga waje can kuma komai ya daidaita suka ci gaba da ganin komai har zuwa fitar Scorpion a jiya da shigowar baƙinsu na ɗazu da shigowar Anas. Jago ya miƙe tsam ya haɗe hannayensa guri ɗaya yana tura lips ɗinsa na ƙasa cikin bakinsa cike da zafin rai ya soma magana a nan. A nan aka samu matsala, a wannan gurin aka samu matsala, ya sake maimaitawa yana furzar da iska mai zafi daga bakinsa. Idan ma Aliyu ne, lallai suna da haɗin baki da wannan tsoho da ke mana gadi. A ɗan firgice Anas ya dube sa, zuciyarsa na rawa kafin daga baya ya soma magana cikin tsananin tashin hankali. Gaskiya bana tunanin tsohon nan zai yi mana haka, za dai mu tambaye sa, amma mutumin nan yana da kirki, ba zai zama da haɗin bakinsa ba. Idan kuma har ya zamo da haɗin bakinsa, lallai wayo Aliyu ya yi masa. Don wannan tsohon bana tunanin zai iya shirya wannan kimurmura, kuma na tabbatar ba zai ɓoye mana komai ba. Tabbas idan Aliyu ya shigo gidan nan zai faɗa mana. Idan ma Aliyu ya yaudare sa ne ya bashi wani abu don ya idda nufinsa a kanmu, zai faɗa mana. Jago bai ce komai ba, ya fito zuwa babban falonsa, ya ƙarasa inda firij yake ya buɗe, ya ɗauki goran ruwa mai sanyi ya kafa a bakinsa don tashin hankalin da yake ciki ya sa maƙoshinsa ya bushe. Har cikin zuciyarsa bai yarda Aliyu zai masa haka ba. Zuciyarsa ta fi amince masa da mai gadi ne. Idan hakan ya tabbata zai ba shi mamaki, zai masa abun da mutane za su tsane shi. Sai da ya shanye ruwan tas sannan ya wurgi da goran ruwan yana sauke numfashi ya riƙe ƙugunsa da hannunsa ɗaya ya fara tafiya babu shiri. Shi ma Anas ya biyo sa a baya yana cikin damuwa da tashin hankali. Amma idan ka kalle sa ba za ka fahimci komai ba sakamakon dakiyar zuciya da Allah ya bashi. Ƙafafunsa ba su tsaya a ko'ina ba sai inda mai gadinsa yake zaune yana cin dafaffiyar gyaɗa ya tsaya a gabansa ƙyam.
Bayan ya zuba hannuwansa duka cikin aljihun wandonsa tare da zuba masa rikitattun idanunsa yana kallon sa. Shi kansa mai gadi sai da ya tsargu da irin kallon da Jaguwa yake masa, don bai taɓa masa kallo irin haka ba. Har tsakiyar idanu babu shiri ya ajiye ledar gyaɗar hannunsa yana cewa, "Yallaɓai, barka da fitowa." Jaguwa ya daidaita kansa yana sake ɓoye tashin hankalinsa ya kaɗa masa kai kawai. Sai da Anas ya yi masa alamar ya yi magana sannan ya buɗe bakinsa da ƙyar ya ce, "Baba, ya aiki?" "Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Ina ta son ma na shigo na yi maka magana akan jama'arka, sun daɗe yau a ƙofar gida suna jiran fitowarka. Wasu sun gaji sun wuce, wasu kuwa suna nan har yanzu sun ƙi tafiya." Shiru Jaguwa ya yi daga maganar farko da ya bai sake cewa komai ba illa idanu da ya zuba masa. Ganin ba shi da niyyar sake yin magana ya sa Anas shafa sumar kansa, shi ma ya so ya yi masa magana don lokacin da zai shigo ya ga mutane da yawa a ƙofar gida, sai dai tashin hankalin da ya taho da shi ya mantar da shi. "Allah sarki, bari yanzu idan ya koma ciki zai sa a zo a sallame su," in ji cewar Anas. Shi dai Jaguwa bai sake cewa uffan ba sai idanu da ya zuba wa mai gadi yana karantar yanayinsa, gaba ɗaya yanayinsa ya nuna masa rashin gaskiya. Anas ya ci gaba da magana, "Daman baba mun zo mu tambaye ka wani abu ne." "Allah ya sa na sani yallaɓai," ya yi maganar da sauri zuciyarsa na rawa. "Na ce ko Aliyu ya zo gidan nan a cikin kwanakin nan da suka wuce?" Shiru mai gadi ya yana tunanin amsar da zai bashi. "Baba, ana tambayar ka kayi shiru." "Eh, ya zo." "Ya zo ko bai zo ba? That's all." Bai zo ba. Still Jaguwa ci gaba da kallon bakin mai gadi yana hura hanci ba tare da ya ce komai ba. So yake ya gano wani abu tattare da mai gadi, kuma ya gano, don haka ya juya cikin tsananin fushi da zuciya ya soma ɗaga ƙafafunsa. Bai yi magana ba sai da ya shiga cikin ɗakinsa. Wannan tsoho na fara tantama a kansa. Anas ya fuskance sa sosai, Kamar ya ka fara tantama a kan shi? Wannan tsohon fa ba zai yi haka ba. "Zai yi Anas, yanzun nan fa ka gama cewa mutane sun zama abin tsoro. Cin amana ne ƙarara ke zagaye da mu. Ba mu sani ba, idan ma zargi za mu yi, wannan tsohon za mu zarga ba Aliyu ba, domin ya riga Aliyu zama tare da mu. Kuma shi ne ke yini a gidan nan 24 hours saɓanin Aliyu. Amma na san me zan yi, zan ɗana masa tarko, lallai sai na san wani abu a kansa. Idan shi ne yake bibiya ta a cikin gidan nan zan sani, idan ma wani daban zan sani. Wannan karan ba zan bar kowaye yake da sa hannu a cikin bibiyar rayuwata ba. Yana gama faɗar haka ya shiga bedroom ɗinsa, shi ma Anas ya biyo sa. Anas na tare da Jaguwa har sanda ya ɗauki ƙaramar wayarsa da ya saka sabon SIM ya ɓoye namba ya soma neman layin DCP. Bayan an ɗauka ya ji ba muryarsa ba ce, don haka ya ce, "Ina son na yi magana da DCP. Ko za mu iya sanin me yasa kake son ka yi magana da shi?" Masaniya gare ni game da mutuwar Honorable Abdulaziz. Anas na jin haka ya tattara hankalinsa gaba ɗaya zuwa kansa, don sam bai yi tunanin ta nan zai ɓullo da tsarinsa ba. Daga can ofis ɗin jami'an tsaro aka tambayi sunansa, ya ce Amir Ali. Wanda ya ɗauki wayar ya ce, "Ka ba da minti 5 za a haɗa ka da shi." Bayan wasu mintuna aka haɗa shi da DCP. "Hello, ko zan iya sani da wa nake magana?" "Ba lallai ka sani ba, amma ni na san ka da daɗewa. Na kira ne na sanar maka cewar mutuwar Honorable Abdulaziz, abokansa guda biyar ne suka haɗu suka kashe shi, suka binne gawarsa a gidan ɗaya daga cikinsu. Shiru DCP ya yi domin ya sai da labarin a halin yanzu ma ana kan bincikensu akan haka, sai dai ba a riga da an san inda gawarsa take ba. To shi yanzu me zai yi da wannan case ɗin? Shi da yake son ganin bayan Jaguwa da tawagarsa, me zai sa ya sanya kansa cikin binciken akan matacce, cikin binciken akan matacce? Don haka a matuƙar fusace yake ya ce, "Shashashan banza, ni me zan yi to akai da ka kira ni? Me yasa ba za ka kira babban headquarters na Abuja ka sanar da su ba, tunda case ya koma hannunsu? Idan ka samu labarin inda babban ɗan fashi da makamin nan mai suna Jaguwa yake, ka gaggauta kira na, za mu baka lokaci, za mu baka lokacinmu, har ma mu haɗa maka da maƙudan kuɗaɗe. Amma akan matsalar matacce kar ka sake kiran mu a waya." Kit ya katse kiran yana gama faɗar haka. Shiru Jaguwa yana tunanin abin yi, yana duban Anas da ya tasa shi gaba da kallo kamar shi ne DCP ɗin.
Kafin daga baya ya sake kiran layin aka ɗauka tare da cewa, "Da me zan iya taimaka maka?" "Amir Ali ne yake magana, wanda ya kira yanzu. Ka sake haɗa ni da DCP." "Ok, ka ɗan riƙe waya." Ya miƙe cikin hanzari ya sake shiga ofis ɗin DCP. A lokacin yana tare da yaronsa suna tattaunawa akan Scorpion. "Yallaɓai, mutumin ɗazu ne yake son magana da kai." Ba tare da ya ɗago ya kalle sa ba ya ce, "Ka ce masa bana nan." "Ok sir." Ya dawo yana cewa, "Ka yi haƙuri, ashe baya nan. Shin ka san?" Kafin Jaguwa ya ce wani abu, ɗan sanda ya katse kiran ya koma mazauninsa ya ci gaba da ayyukan gabansa. DCP kuwa sai faman tsaki yake ja, a aikin banza kawai, ko ina ruwana da batun mutuwar Honorable Abdulaziz? Ka je can ka kai rahotonka ga masu buƙatar bincike akan mutuwa. Ni nan labarin yadda zan kama Jaguwa nake nema, ba wani mutuwa ba. Yaronsa ASP Isa da ke zaune a gabansa ya ce, "Yallaɓai, me yasa za ka yi haka? Me yasa za ka yi haka? Ai da ka tsaya ka ji a ina ya san batun inda aka binne gawarsa." "Kai, ba zan tsaya na ji komai ba. Da jin wannan maganar tasa ka san wata ƙullalliya ce a ƙasa. Amma kuma idan gaskiya ce zai yi matuƙar mana amfani. Don Allah ka rufa mana baki, babu ruwanka. Ka ji da ƙaramin matsayinka. Idan ka kai wannan matsayin sai ka yi aiki fiye da wanda muke a yanzu." Tsit ASP Isa ya saboda ya fuskanci mai gidan nasa ya ɗau zafi da maganarsa. DCP ya ci gaba da magana, Wani bayani kuka samu a bakin yaron Jaguwa?" "Har yanzu dai shiru sir, ya ƙi cewa komai." "Kun matse shi sosai kuwa?" "Sosai kuwa yallaɓai, daga jiya zuwa yau ɗin nan ba ƙaramin izaya muka masa ba. Gaba ɗaya mun canza masa kamanni, amma ya ƙi ba mu cikakken bayanai akan Jaguwa, sai ihun azaba yake." "Ba ku matse shi da kyau ba, ba ku matse shi da kyau ba. Ku matse shi sosai. Kar ka masa da wasa. Idan ya ƙi magana zuwa gobe, ku sa shi a underground. Idan shi ma ya ƙi magana, ku sanar min, zan masa izayar da bakinsa zai bayyana mana sirrin komai na gidan Jaguwa. Ai tun da ya shigo hannu magana ta ƙare, sai mun ga bayan su ɗaya bayan ɗaya." "Okay sir." Ya faɗa tare da miƙewa tsaye cike da girmamawa har ya kai bakin ƙofa DCP ya dakatar da shi ta hanyar kiran sunansa. "ASP Isa." "Yes sir," ya faɗa tare da juyowa ya kame a gabansa. "Ku sa ido sosai akan Scorpion, domin su ɗin ɓarayi ne masu matuƙar wayo da dabaru kala-kala da za su iya komai domin kuɓutar da kansu. Don haka ku mai da hankali sosai, ku ƙara matakan tsaro mai ƙarfi. Yanzu harinmu na gaba cikin manyan abokansa ne.